أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau insha Allah za mu fara karatu na littafin Tanbihul Ghafil fi mas'alati takfir min alkitabi was sunna wa ijma'il umma. Wannan littafi, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai dalili da sababi da yasa aka rubuta wannan littafi. Kamar yadda mai kallo zai gani, taken karatu littafin nan shine tsakanina da Dr. Idris. Wato Dr. Idris yana da alaƙa da wannan littafi sosai, domin mutane da yawa sun san ni tare da shi, wasu ma suna ganin mu tare da shi, alhalin kuma sun san aƙidar mu ba ɗaya ba. To shi ma kanshi Dr. Idris ɗin tun yana raye kafin ya mutu, ya san cewa aƙidar mu da ni da shi ba ɗaya ba. Ko ziyarar da na kai masa na ƙarshe a garin Bauchi, muna zaune sai wani ya zo sai yake cewa su wa'innan ba su yarda a yi zaɓe ba kaza kaza, sai ni dariya na ƙyale shi. To wannan ita ce aƙidar mu, wanda shi dakta ya sani. To amma bayan mun san aƙidar shi, ya san aƙidar mu, kuma an ga muna mu'amala tare. Wannan akwai dalili da yawa wanda wataƙila nan gaba in za a sake bugun littafin nan, wataƙila in sa wannan abun da zan faɗa a cikin littafi, in na ga akwai maslaha, in ba maslaha kuma zan ajiye shi. To abin da ya sa muka mu'amalci dakta a irin wannan mu'amala wanda sauran malaman ƙasar nan abin ya ɗore musu kai, sun ga su ba musu wannan mu'amala ba. Abu na farko shine shi Dr. Idris mutum ne watan jarumi wanda ba shi tsoro. Watan duk inda aƙidanka yake, ko ma wane ne kai, ko ma wane ne kai, za ku tsaya ku yi me ku tattauna tsakaninku da shi. Sannan mutum ne wanda baya ƙarya kuma baya cutar da abokin husumansa. Ba kaman saura ba, yanzu za ka ga malami ne kuna tare, kawai don kun samu saɓani sai ƙoƙari ya ga ya zai ya ga bayanka ko ya za a cutar da kai. To Dr. Idris baya wannan. To wannan siffofi nashi shi yasa muka masa mu'amala irin wannan mu'amala, wacce har wasu suna sukan mu akan wannan mu'amala, cewa muna musu kallon musulmai ne, muna musu kaza kaza kaza, wanda al'amarin ba haka yake ba. Watan shi zaka mu'amalance mutum inda ya maka mu'amala ne. Wata Idris jarumi ne, akwai wanda muke zuwa masallacin su gudu suke, akwai wanda suka gama masallacin su cewa suke mu bar masallacin, akwai su a ƙasar nan, manya-manyan malamai. In suka ji za mu zo wajen su jikin su rawa yake. To amma shi ya tsaya muna tattaunawa, mu faɗa ya faɗa, mu faɗa ya faɗa. To gab kafin ya rasu sai wani abu ya faru tsakanina da shi, wanda kafin wannan abun mutane da yawa sun samu data dubu da yawa suna cewa ya fito ya barranta da mu ko kowa ya san wannan, ya fito ya barranta kaza kaza kaza, wanda ya doge, wannan shine jarumtan. Ya ce a shi ba zai barranta ba, duk ma abin da muka ibo kanmu muka ibowa. To sai muka yi wata furuci wanda mun dogara, wanda ita ce sababi na uku ko na biyu da muka mu'amalci ta haka, shine shi mazhabansa akan waɗannan 'yan dimokuraɗiyya ba daidai yake da mazhabansa akan sauran malaman ba. Shi yasa ya samu sassauci a wajen shi da ta Idris. Akwai wani bidiyo nasa da yake yawo wanda da kanshi muka dogara muka ce ta Idris baya ma mutanen kallon mai musulmai, kuma da ganga muka faɗi wannan magana. Me yasa? Saboda bambancin mu da shi ya ƙara fitowa a fili. To da ta Idris da ya ji wannan magana sai ya fito ya raddi, kowa ya ji raddin da ya yi. To raddin da ya yi ne shine ya haifi wannan littafin. Domin a lokacin da ya wannan raddi, ɗalibai ta ko'ina suna kira, ya kamata a masa raddi, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Sai muka ɗauke kai, za mu dawo kan wannan matsala. Amma bidiyon nan muka dogara cewa da ta Idris mazhabansa daban yake akan sauran malamai a ƙasar nan, domin akwai makarantu uku ko biyu a ƙasar nan.
Akwai makaranta ta su Dr. Idris, wanda kuma na sa aƙidar da shi kaɗai ke da ita a cikin ma makarantar nasa. Sauran ɗaliban ba su da wannan aƙida. Sannan akwai makaranta ta su Mai Kwano, wanda su kuma suna ganin su Tinubu su ne khalifan musulunci wanda za a musu biyayya. Sannan akwai makaranta ta 'yan hajiya, 'yan izala kenan. Su wannan ba ma a sa su a layi. To Dr. Idris, sai muka dogara da wannan bidiyo, wanda akwai kuma makamancin wannan bidiyo shi ma da ta Idris yake magana akan shugabannin nan. Sai muka ce a wannan shugaban da ta Idris bai musu kallon me musulmai. To sai ya tashi ya raddi, wanda za mu zo kan wannan magana. Yanzu za ku ji bidiyon da muka dogara da shi lokacin muka ce Dr. Idris baya musu kallon me kallon musulmai.
Ni ba ya na kai shugabannin demokuraɗiyya hukuncinsa. Amma in ba azzalimi ba, ya na kai shugabannin demokuraɗiyya ka zo kana muƙarin su da khalifofi? Wani duk hadisai suka suna magana kan khalifofi ne na musulunci, ka zo kana ƙarar waɗannan ƴan iska azzalumai, ƴan luwaɗi, maciya riba, masu sujjada da sanda. Ko ba su bane? Masu halatta lesbian, masu halatta maɗigo, gay, suka halatta luwaɗi, duk su ne. Abin da ba kuka ce musulunci ya haramta zanga-zanga, su suka ce halal ne. To lokacin da suka halatta haram, su ne ba zai tsoro. Kafirai ne, a wanda halatta haram kafirai ne, da bakin ku kuma kafirai ne, tunda kuce demokradiyya haramun ne, to su a rusu halarci. Su a rusu halarci. Zanga-zanga da kuka ce haramun ne, su a rusu halal ne. To wanda ya halatta haram a musulunci ne, me hukuncinsa? Ijma'ar ku gaya mana. Jahilan banza marasa mutunci. Ku gaya mana, ku ba mu amsa. Wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Ko ku gaya mana, wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Riban nan da ta zama haramu, billahi da wajen yan siyasa na halal ne riba. Sai za duk wani bashi da gwamnati ta baka akwai riba. Shi ba sa mutane haramu ne, halal ne ma. To shi wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Wanda ya halatta haram, me hukuncinsa? Ijma'a gaya mana me.
To kun dai ji. Kowa ya san wannan bidiyo ɗin, ji abin da yake faɗa. Cewa shugabannin suna haramta me? To wanda ya yi me ya ce? Kafiri. To sai muka ce ai datta bai musu kallon musulmai. To sai nan kuma sai shaiɗan ya me ya ibe sa. A haka sai ya ƙoƙari. Domin ko da ya zo raddin cewa ya yi me sunansu jahilai. Kun ga ya ƙoƙari ko? Yanzu a ƙasar nan wa zai kalli wa'innan 'yan siyasa ya ce jahilai ne? To amma shi sai ya ce eh, ba za a ce musu kafirai ba, sai dai a ce musu me jahilai. Sai ya kawo wata shubuha ta wani hadisi na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu wani bishiya su dinga rataye takubunan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ko jahilai ne. Sai ce to kaga manzo Allah ya kira su jahilai. To wannan shubuha da datta ya kawo, to ita ce ta haifa wannan littafi. Sai muka sa mata Tanbihul Ghafil, wata faɗakar da waye gafalalle fi mas'alati takfir, akan abin da ya shafi takfir. Wannan shine littafin, wannan shine bugu na biyu. To wataƙila mun ga akwai maslaha, bugu na uku za mu kawo tarihin duk wannan abin da ya faru tsakaninmu da Dr. Idris. To sai muka wannan littafi, sai zama shi yayi magana, mu kuma lokacin muna girmama shi, sai muka ga mu ban mai masa da magana ba. Mu sai muka ɗau abin da aka koya mai shine mai alƙalami, sai muka yi masa raddi ta rubutu, wanda mun ƙalubalance majalisin Dutsen Tanshi shekara 100 mai zuwa, wallahi ba wanda ya isa ya raddin wannan littafin a cikinsu. Shi da ta yadda sun wanda zai ce me yasa ba a je an same shi ba. To ba yayi wannan raddi, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na ajali. Muna ta fata Allah ya bashi sauƙi, mu je har gida a same shi a zauna a tantance matsalar. To Allah bai kawo wannan daman ba. To shi sa muka wannan rubutu muka ajiye. To ko lokacin da na dawo, muka je muka samu wani babban ɗalibi wanda a nesa aka masa kallon ɗalibi ne ko mai ilimi. Da muka je muka zauna a tattauna matsalar, da aka kawo masa littafin nan, ban kai da bangon littafin ba, wata photocopy na littafin ya tafi da shi. Muna tattauna, ina fito da wannan karatu ta cikin littafin, sai ya ce na je an rubuta min littafin ne kaza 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 kaza. Shi ma ya rasa da zai yi. To wannan ƙalubale ne, shekara 50 100 ma muka ba su. Wallahi duk majalisin Dutsen Tanshi ba wanda ya sai raddi na wannan littafi. To wannan littafi sai ta haifi kuma mai wata littafi ita ma.
Sai muka to ai yanzu babu makawa ma dole mu tsaya mu karantar da ɗaliban ilimi. Shi yasa ban san wani ɗalibin ilimi da ya tura masa wannan littafi ba wanda kuma ya dawo face sai ya samu sabon fahimta. To sai muka buga wannan littafi shi ma da mun sa a cikin wannan ne, daga baya sai muka cire shi muka mai da shi littafi mai shin kashin kansa, shine at-ta'sil fi mas'alatil uzr bi jahl. Wato wannan shi za mu fara yi yau insha Allah, wanda za mu yi shi a aikace a allo kamar muna aji. Sai da yawa daga cikin ɗaliban an yaudare su. Da yawa. Duk wani malam ɗalibi kake gani babba ne, sai kai ka zura shi za a gane mashirmaci ne, bai ma san matsalar ba. Domin su lokacin da aka zo aka ce musu da kafirci ya bayyana a duniya, kawai sai aka kawo musu me wasu ɗan shigoyi guda biyu guda uku suka riƙe, suka miƙe. Su je su bincike a cikin matsalar, suka yi bincike a cikin matsalar. To sai mu ga labudda sai mun tashi mun me mun karantar da su. Wallahi za ka ji mamaki in ka zo na su. Za ka ji mamaki, za ka ga mutum kamar mai ilimi, amma la sai ya ga kwata-kwata ma an yi gabas ya yi bai ma san tauhidin ba gaba ki ɗaya. To shi yasa wannan ita ce takaitaccen mai tarihi tsakaninmu da waye da Dr. Idris. Kuma sannan muka ga shi Dr. Idris kamar ya ɗan fi kowa mai kusa-kusa da gaskiya. Ya ɗan fi kowa kusa-kusa da gaskiya ta wani ɓangaren. Daga shi sai wa'yancan ƙawayen amaryan su madakhila ko? Su wayannan su ne ƙawayen amarya, su sai dai a je an samu a raba da su. Amma lokacin da 'yan siyasan za su sha wahala su bar da su. Amma an samu ba da su za a raba. Shi za suka ce dole sai ga musu biyayya, biyayya ta waye? Abubakar da Umar, saboda tsabagen jahilai. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi karatun za mu fara in Allah ya. Wannan karatu zai dinga zuwa ranar Thursday, Alhamis da Juma'a bayan la'asar insha Allah. Sai haka yanzu an fara kai tsaye in Allah ya. Ina ɗayan wannan? Ba su aji shi. Ɗayan wannan duka guda biyu. Sa'adu.
Wallahi. An dai ba haka zan yi ba. Har na yi santsi ne shi sa.
Sai ka ɗaga fa abu. Ɗaga ka ɗaga abun shi ma ka ɗaga shi.
Na.
A'a.
Ai ba zai.
Wannan dai katon wajen. Shi ma ɗaga shi, ka ɗaga shi da ƙarfin ka kawai.
Ba nan ba.
Yawwa. Bai tashi ba? To ka dinga
A nan gurin ne shine matsala.
Malam, zo ka ɗaga wannan abu ranar shi da ɗaga.
Ehe.
To dinga ɗaga da hannunka, dinga ɗaga.
Dai hannunka yayi santsi.
Yawwa.
Kaga.
Yawwa.
Ehe. An dai hannunka yayi santsi.
To ka san wannan mana gashi yana ta jujjuya.
Ban sa amfani wannan, ban sa amfani da wannan. Ehe. Wannan shi ma ya samu matsala ne.
Kashe wannan. Cire wannan, cire shi. Cire shi. Na. Malawal gobe, Malawal gobe ka sauko da wannan zo ƙasa. Na min saha. Ga wani saƙon.
Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. المقدمة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد, فهذه الستة الأصول التي تجب على كل من يبحث.
Wannan nuskan tsohon nuska kenan.
نعم.
Tsohon nuska kenan shine sittatul usul. Yanzu ka cire sista, ka cire sista.
Sabon ma haka.
Mistake ne.
Oh.
Fa hazihi usul kawai ka cire adadin.
التي تجب على كل من يبحث في مسألة العذر بالجهل معرفتها قبل أن يخوض فيها. أستمر.
Na.
أه؟
Eh.
الأصل الأول: التفريق بين مسألة الخفية والظاهرة. أصل الدين. فاعلم رحمك الله أن أهل العلم قد فرقوا بينهما. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى: وإذا كان في المقالات الخفية فقد يقال إنه فيها مخطئ ضال لم تقم عليه الحجة التي يكفر صاحبها، لكن ذلك يقع في طوائف منهم في الأمور الظاهرة التي يعلم الخاصة والعامة من المسلمين أنها من دين المسلمين، بل اليهود والنصارى والمشركون يعلمون أن محمدا صلى الله عليه وسلم بعث بها وكفر من خالفها، مثل أمره بعبادة الله وحده لا شريك له ونهيه عن عبادة أحد سوى الله من الملائكة والنبيين وغيرهم، فإن هذا أظهر شعائر الإسلام، ومثل معاداة اليهود والنصارى والمشركين، ومثل تحريم الفواحش والربا والخمر والميسر ونحو ذلك.
Na'am. Abu na farko na kowane ɗalibi ya kamata ya sani cewa kafin ka tattauna akan matsala ta uzur bil jahl, sannan mu zo tarihin shi kanshi, me matsalar uzur bil jahl, yaushe aka same shi a musulunci. Shi matsala ta uzur bil jahl, kamar yadda babban malami ɗalibin Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa, yake cewa ba a samu wannan matsalar ba sai lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara da'awa ta tauhidi, a lokacin da ya dinga kafirta masu bautan kaburruka da sauransu da masu bin ɗagutai. To sai malaman zamaninsa masu son zuciya sai suka fara cewa ai ba a takfirul muayyan, cewa idan mutum ya kafirci yana jahili za a masa uzuri. Sai su fara komawa cikin littattafan Ibn Taymiyyah suna ibo wasu maganganu mutashabiha, suna zuwa suna kafa hujja da shi. To kun ji tarihi me mas'alatul uzr bil jahl. Amma ga koma shekarun baya kafin Ibn Taymiyyah duk ba a san wannan matsalolin ba. Babu wani matsalolin yanzu a cikin mas'alatul uzr bil jahl kaza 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 kaza, babu. To me ya da ita wannan zamanin? Ku sani cewa wannan zamani an dawo da matsalatul uzr bil jahl ne saboda ba 'yan demokradiyya kariya. Ba wai an dawo da me uzur bil jahl saboda ba 'yan ɗariku kariya ba ne, a'a. Shi yasa ku duba ko a ƙasar nan yanzu da aka samu babban malami ka ce masa wanda ya je ya bauta wa Inyasi ko ya roƙi kabarin Inyasi, me sunansa? Har ne zai ce. A lokacin da wani matsala ta faru, akwai ɗan Bauchi da ya kira ni, ya ce shi da kanshi ya je wajen Dr. Idris, ya ce wa Dr. Idris, me hukuncin wanda yake cewa a bashi dan Allah dan Annabi? Sai ta Idris ya ce mishi idan aka yi masa bayani zai kafirta. Sai ce to me matsalar, me hukuncin wanda yake demokradiyya kuma bayan an masa bayani? Sai ce a nan akwai mai ƙarin bayani. To kun jin da suke shigowa. To a wannan zamani an kawo matsalar uzuri bija su da ba me ɗan demokradiyya ɗabutai a ba su me, a ba su kariya ne. Ba wai an kawo kamar na zamanin Ibn Muhammad bin Abdullah an kawo saboda ba ɗan ɗabi'u masu bautan kaburka kariya ne. Mu kuma yau an dawo da ita saboda ba me 'Yan demokradiyya mai kariya. Kai tsaye wanda ya bi ya suna shi mai kafiri, ba matsala. Amma wanda ya demokradiyya ba, to sai ya fama kama kame. To da yawa daga cikin ɗalibai za ka ji suna wani jahilci ko malamai. Wa'annan malamai da suke demokradiyya da sauransu, in aka ce kafirai ne, sai ka ji jahili yana cewa wai ya sallar su, ya faɗin la ilaha illallah su. Mai shi yasa ko wanda aka turo wai yana mun nasiha ko wai ya zan da la ilaha illallah su. To ku kiyaye, idan ga mutum ya ce zai yi min raddi ko zai nasiha, ku duba masallacin nasa ne, ka'ida ke. Idan masallacin ba nasa ba ne, ƙarƙashin wani yake ko ƙarƙashin ƙungiya ke, ku tabbatin sa. Har abada wannan kuwa gaskiya ba zai ɗauka ba. Sai yana ƙarƙashin wasu. Amma sai ku samu mutum masallacinsa ne, yana da ‘yanci, ba bawa ba ne 100%, in yi magana to sai a kanka masa. To sai ga ji jahilan suna cewa wai ya la ilaha illallah sa dan ɗari ka bai la ilaha illallah ne. To me za su gabuta shi? Saboda ba shi da bindiga ne, ba gidan yari, ba sojoji. Dan anti bai la ilaha illallah ne. Amma ijma'i ne ko? Ko za ka shakka? To kun ga san zuciyarsu ke za ka duk wanda ga ya cewa wai mutum ya la ilaha illa ko yana sallah, wannan jahili ne ko wane ne, ka fita batunsa. Bai san me yake yi ba. Kuma inda to da yawa ɗaliban wannan maganganu Ibn Taymiyyah da kwaso wanda yake magana akan me matsala bai ce khafiya, su suka ɗauko suka dinga watsawa a ina al-matsalatu zahira. Mu sani matsalatul khafiya ita ce matsala wacce ba kowa ya sani ba, matsala ce ta keɓance waye ɗaliban ilimi da malamai. To wannan matsala ita ke kira mai matsalatul khafiya. Ita kuma matsalatul zahira ita ce aslul dini, shine tauhidi, aka sunsa shine mai shirka. To shi wannan ba a yin uzuri kwata-kwata. Kuma yadda kwata-kwata. Akwai wanda ya taɓa zuwa sai zo da magana mai jahamiya, yake cewa ai jahamiya kaza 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 kaza, ai malamai ba su musu takfirin muayyan ba. To sai muka ce masa to ai matsalar jahamiya matsala ce khafiya ko zahira? Matsala ce mai khafiya, kamar da za mu ga mu ji abin da malaman suka faɗa. To ga sani malaman musulunci sun bambance tsakanin mai masalatul khafiya wa masalatul zahira, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 18 mujallad shafi na 54, yake cewa idza kana fi maqalati khafiyya faqad yuqal, idan zan matsalar kafiya ce, koyayya ce, ba kowa san ta ba, ya ce za a iya cewa, sai ce faqad yuqalu, za a iya cewa. Shi ba ba an sallama ba ne ba, shi ba me an sallama ba, sai ce za a iya cewa innahu fiha mukhti'un dalun lam taqum alayhi hujja. Za a iya cewa a ciki akwai me wanda yake kuskure batacce wanda hujja bata me tsayuwa masa ba. Aka ce hujja ana nufin nassi akan wannan abin da ya faɗa, bai san cewa kafirci bace ko me ko ba kafirci bace. A ina ake magana wannan? A khafiya allati yakfuru sahibuha, lakin dhalika yaqa'u fi tawa'if minhum fi umur az-zahira allati ya'lamu al-khassa wal 'amma min al-muslimina annaha min din al-muslimin. Yace sai dai su wanda Ibn Taymiyyah yake magana a nan su ne Fakhruddin Razi, wanda Ibn Taymiyyah ya kafirta shi. Yace sai dai su wanda muke magana su suna yin abin da ya zama mai zahiri ne, wanda kowa ya san cewa wannan abin mai kafirci ne. Kai ce kai balil yahudu wan nasara wal mushrikuna, har da Yahudawa da nasara da mushrikai, ya alamuna anna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bu'itha biha wa kaffara man khalafa. Hatta Yahudawa da mushrikai sun cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi tauhidi ne, kuma aka mai umarce shi kafirta wanda ya mai ya saba wa tauhidin. A yanzu takfir addinin wane ne? Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shaidan waye? Yahudu wa nasara. Da shaidan waye? Da shaidan mushrikai. To mu zo abin da ya dame a zamanin nan, demokradiya ce. To demokradiya a khafiya take ko a zahira?
Zahira.
Kuma yadda matsala? Duk wanda ya zo tutan kai akan matsalar demokradiya, sai ka ce a zahira ce ko a khafiya? Duk rashin tsoron Allah sa. Naka ce zahira ana nufin asalin dini, ana nufin shirkul akbar.
Duk rashin tsoron Allahnsa, duk rashin tsoron Allahnsa ya san mecece zahira ce. Ko ka kira ta asulul dini, ko ka kira ta me? Shirkul akbar, ko ka kira ta
وين؟
Shine ma'anar zahira. Ko ka kira ta asulul dini, ko ka kira ta me? Shirkul akbar. Ba ga duk wanda zai tattauna da mu akan demokradiya sai mu fara zuwa mu aje son zuciya. Ita wannan demokradiyan tana mas'alatul khafiya ce ko mas'alatul zahira? Mas'alatul zahira. To kun ga demokradiya tana cikin me? Asulul dini. Kun ga bata me? Bata cikin nan. Shi kuma Ibn Taymiya ce yayi khafiya, yake cewa faqad yuqalu innahu fiha mukhti'un. To kan sai ce wannan za a iya cewa me? Lalle akwai batacce me a cikin lan taqum alaihi hujja. Ta za mu ka tabbatar da cewa demokradiya kafirci ce kuma babba kuma zahira ce? Duk wanda aka tambaya, ka tambaya. Ka ce da Allah, demokradiya musulunci ko kafirci? Zai ce maka me? Kafirci. Kai tsaye. Kun fahimta? Wanda Yahudu wa Nasara sun tabbatar cewa menene? Kafirci ce. Har mushrikai sai cewa lalle manzo Allah yana kafirta wanda ya me? Yayi masa shi ya ba Allah shirka. Yanzu mun ma a zamanin nan wallahi ba pastor da zai ce maka demokradiya musulunci ne. Hatta su mushrikan, hatta su Yahudu wa Nasara, wallahi sun yi rubuce-rubuce, kowa ya rubuce ya san cewa menene? Kafirci ce. To kuma kake buƙata maka? مثل أمره بعبادة الله وحده لا شريك له ونهي عن عبادة أحد سوى الله من الملائكة والنبيين وغيرهم، فإن هذا أظهر شعائر الإسلام. ومثل معادة اليهود والنصارى. Kaga masail kafiya ma Ibn Taymiyyah ta kawo ku kamar me? Mu'adatul yahud wa nasara, mushrikai, shi ma me? Asalin dini ne. Wa misal tahrim fawahish wa riba wal khamr wal maisir wa nahwu dhalika. Ibn Taymiyyah ce duka wa'annan suna cikin me? Mas'alatu zahira. Shi a mas'alatu zahira ba a maka iqamatul hujja. Shi yasa muke sa tahaddi duk wani ɗalibin ilimi da ya sani duk ƙasar nan, duk inda kaga Ibn Taymiyyah magana qiyamatul hujja, yana magana akan meye? Khafiya da kuma sha'airul Islam, wanda za mu zo kan matsalan. Dukkan inda kaji Ibn Taymiyyah cikin wani da wata yana magana qiyamatul hujja hatta ta koma alai hujja, waje uku ne: ko khafiya, ko kuma me? Sha'airul Islam, ko kuma abu da ya shafi me? Alwa'id fil akhirah. Ko da shine kufrul zahir wa batin, shine ta'zib. To a waje ukun nan kadai Ibn Taymiyyah ke faɗan me? Yake magana iqamatul hujja. Amma idan ba wannan waje ba, Ibn Taymiyyah bai magana iqamatul hujja. To kun ga a nan Ibn Taymiyyah ya raba tsakanin me? Mas'alatul khafiyya wa mas'alatul zahira. Na'am.
نعم. إذا تأملت قوله رحمه الله تعالى تبين لك أنه إذا كان في المقالات الخفية أو مسألة الخفية كقول الجهمية أو إنكار بعض الصفات أو قدرته تعالى فقد يؤذر بجهله لا يكفر حتى يعرف.
Na'am, kaga idan ka zo ga da muka kaga da Ibn Taymiyyah ga cewa Ibn Taymiyyah yana magana idan matsala ce khafiya, kamar me? Matsalar jahmiya, ko mutum ya inkarin wata siffa ta Allah ko wata kudura ta Allah, to wannan za a iya masa me? Uzuri idan ya cancanta masa uzuri. Ba za a kafirta shi sai a masa me? Ta'rif. At-ta'rif shine a sanar da shi. Ashe ba da ta'rif kafar wala yukaffar. Bayan an zo maka bayani maganar jahmiya suke faɗa, an ci maka kafirce, ga aya ga hadisi, sai ka doge, ya mai sunanka yanzu? Hatta a wajen Ibn Taymiya ana kafirta. Amma wannan ustazan miskinan sai ga sun fito suna cewa wai ba tafiyar mu'ayyan a musulunci. Kuma da yake miskini ne, sai ka maka wani magana, sai ce a tafi kamu alai hujja, sai ka ce to mun je, idan ya samu iqamata hujja fa yanzu ai ko ba za a yi ba? Shi ba zai da'i ba. Shi zai ce maka a ai ba shi iqamata hujja yana gani yana nufin sai an kawo wani sabon annabi ne ba.
Kun fahimta? Shi yasa hatta matsalar ta uzur bija, lokacin da dakta yayin wannan abin dariya ya bayar. Ni ban biye masa ba, amma da abin dariya ne. Ka ce za a kira su jahilai, za mu su uzur bija, to na yadda. Da ka mun bari ka ce demokradiya kafirci ce, yanzu akwai uzur bija kuma? Da mutane suke tunani wani abu. Kai ne kai demokradiya kuma ka san kafirci ce. Kuma za a ce ka mu kafirta kuma kai jahili ne, to jahili akan me? Shi da kanshi ya ce maka kafirci yake. Amma kuma yanzu ce maka waƙa masa uzuri wai da jahilci. Kuma mina, sai da haka wannan shine. Idan ya zama masatul khafiya ne, za a iya maka uzuri. Ba za a kafirta ka sai a maka me? Sai a maka tarifi. Idan aka maka tarifi ba, za a kafirta ka ta a wajen waye? Ibn Taymiyyah din. Daga zan ce akwai almawani ko? Mawani takfir da sauransu. Yasa wani ɗalibi, Allah saka wasu akali, ya ce wa a cikin mawani takfir na akwai a shiga gyara. Duka da aka mawani takfir babu shiga ba gyara. To a nan suke kawo mawani sun yi kaza kaza kaza, su kasu ba su wacce me suke faɗa ba. Na'am. To shi yasa an za ga misali da Ibn Taymiyyah ke magana, inda matsala ce ta jahamiyya ko inkarin kudura ko inkarin wani siffa ta Allah, to wannan ana mutum uzuri sai yaushe? Sai an masa bayani. Yanzu na tambaye ku dukan ku a cikin nan, wa ya san cewa Allah subhanahu wataala yana zai zauna akan kujera a filin kiyama? Wa ya sani? Haka dadde ne ko? To inda ka faji suka karyata, yanzu ka karyata kai tsaye za ka kafirta ka? A sai a tsaya ka maka hadisan. To bayan ka maka hadisan ba, sai ka ce a kai baka yadda ba, yanzu bai sunanka hatta mazhabin Ibn Taymiyyah. Wani fahimta maka fahimta ba?
Abokin ka ne ka fahimta da shi.
Akwai wata shubuhanka? An ka maka hadisi. Hadisi ta wata Bayahudi an bamanta a garin Madina. Wani ya ci zalunta, sai take cewa gobe kiyama Allah zai zauna a me akan kujerarsa na mulkin sa, a tsakanin bayansa zai hukunci. Ba ga manzo Allah, manzo Allah ya faɗa ya gaskata ta. To me ba ka fahimta ba an? Matsala ta fiqh ce? Ita matsala ta aqida me ake yi? Taslim ake yi. Baka jayayya akan ta. Kawai inda ya tabbata ya me? Ya tabbata. Yanzu al'arshi da ake magana, Allah subhanahu wataala irtafa ala al'arsh ko? Ah, jalasa ala al'arsh. Amma wanda dalibi ya san wannan ba dalibi kowa ya san ba, kowa dalibi ya san wannan ba. Yanzu matsalan ka buɗe ta ma Najeriya sai a ta rikici. Wanda ganin ta ma sai ka fita ka. Amma ga hadisan rututu kuma aqidan sahabbai da tabi'ai ne cewa Allah yana zaune ne a sama al'arshi. Ba nan gada aka ta rikici akan wannan matsalan ba. To in wannan matsala wace iri ce? Khafiya. Mujarradin mutum ya takzib, ya ƙaryata, za a kafirta shi? Ba za a kafirta shi. Kuma yadda? To kun ga nan mun gane cewa a mazhaban Ibn Taymiyyah ma idan bayan tarifi za a me? Za a takfiri. Gashi kuma mun kawo zai faɗa ya ce. Bismillah.
نعم. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى صفحة الثانية الجزء 352: والتحقيق أن القول قد يكون كفرا كمقالات الجهمية الذين قالوا إن الله لا يتكلم ولا يرى في الآخرة، ولكن قد يخفى على بعض الناس أنه كفر، فيطلق القول بتكفير القائل كما قال السلف: من قال القرآن مخلوق فهو كافر، ومن قال إن الله لا يرى في الآخرة فهو كافر. ولا يكفر الشخص المعين حتى تقوم عليه الحجة.
Wala yukaffaru.
يكفر. ولا يكفر الشخص المعين حتى تقوم عليه الحجة.
Na'am. Gashi Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 2 shafi 352. Yake cewa wat tahqiq, malamai masu tahqiqi suke cewa annal qawla, lalle magana, kad yakunu kufran, zai zama mai kafirci, kama qalatin jahmiya alladina qalu inna Allaha la yatakallam. Jahmiya sun suka ce Allah baya magana. Wannan magana kafirci ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne. Ya za a yi? Wala yura fil akhirah, aqida suna cewa ba za a ga Allah a ran tashin kiyama ba. Mala ya ce walakin qad yakhfa ala ba'd an-nas annahu kufrun, amma zai kuya ga wasu wanda ba ɗaliban ilimi ba cewa wannan magana menene?
Kafirci ne. To ya za a yi wannan matsala? Sai Ibn Taymiyyah ce fa yutlaqul qawlu bi takfir al-qa'il. Sai a takfiri wani iri? Mutlaq. Sai ka ce duk wanda ya ce Allah bai magana kafiri ne. Duk wanda ya ce ba za a ga Allah ran tashin kiyama, menene? Kafiri ne. Wannan wata yin matsala. Matsalatul maqalatul khafiyya fa. To wayannan jahilai da suke kiran kansu Ahlus sunna sai su ɗauko wannan sai su sa ina? A zahira. To ya za a yi abu ya kyau? Kama qala salaf, kamar da salaf suke cewa man qala Allah, man qala alquran makhluq fa huwa kafir. Wanda ya ce Qur'ani halitta ne, me sunan shi? Kafiri ne. Ka san akwai bacin da wani jahili wancan dan madasu ne ya zo. Wai ai Ibn Ahmad, Ahmad bin Hanbal wai bai kafirta, bai takfir muayyan kan jahamiya da suka ce kaza kaza ba. Sai yin dariya, an san jahili ne. Matsalan jahamiya wata iri ce? Khafiya ce. Amma yau da a ce wa'annan shugabanni a zamanin Ibn na Ahmad bin Hanbal su yi wa sanda sujjada ne, zai kafirta su? To mutum ma da matsalar tafiya ya ba da rayuwarsa, a matsayin zahira ne ba zai ba da rayuwarsa ba. To sun kasa gane matsalar. Sai malam yake cewa wa man qala inna Allaha la yura fil akhirati fa huwa kafir. Wanda ya ce ba a ganin Allah a lahira, wannan menene? Kafiri. Yanzu wannan wani tafsir ne? Mutlaq. Dala da nace ɗan ɗari ku kafirai ne, tafsir wani iri ne? Mutlaq ko? Ba wanda ya damu. Na ce yin izala kafirai, wani tafsir ne nan? Sai suka ce a nan wai muayyani ne, ta'ayini ce. To da suna kafirci. Can da aka yi sai suka ce mutlaq ne ba matsala. Amma da aka ce izala kafirai suka ce a'a da mu ake yi tafsirin muayyan kai a nan ba a tafsirin muayyan. Na ce ah to ai kuma ga duk irin abu ɗaya na faɗa ko? Sun gane karatun? Sai ya ce wala, mala ya ce wala yukaffaru shakhsul muayyan. Ba a kafirta mutum muayyani a wata matsala wancan khafiya hatta taquma alaihi, har sai an tsaye masa da me? Hujja. Me tsaye masa da hujja? Sabon annabi za a ga masa? A'a, za ka nuna masa aya inda Allah ya ce za a gan shi. Wa kallama Allah Musa, wa kallama Allah Musa, sai ka kawo masa. Shikenan iqamatul hujjan fa. Ita ce ma'anar iqamatul hujja. Ba fa kai ka so masa awara da maltina ba ne ku zauna kana sha bayan shi kana lallashe shi kana cewa bawan Allah ka fahimta abin nan. Su ba abin da suke so a yi kenan ba. Ba abin da wace faɗa da zuwa kenan. Wai kai bai gane ba ka so masa maltina ka samu ka ta fifita shi. Bawan Allah ka gane matsalar nan. Ka yi haƙuri ka gane, ka yi haƙuri ka gane. Shi yasa Abu Hanifa yake faɗa. In ka ɗauko kitabu al-Ulu na Zahabi, da ya zo magana ulu na Allah, sai aka tambayi Abu Hanifa wanda ya ce inna Allah fi kulli makan me za a ce? Sai ya ce a za a karanta mushi ayoyin Qur'ani. Me ya ce za a masa? Ayoyin Qur'ani. Ya ce karanta masa a amintum man fis sama ay yakhsifa bikum al-ardh fa idha hiya tamur. Yake cewa idan yayi inkari sai ce to za ka farta. Kun jin da ake iqamatu hujja din. Kun fahimta? Iqamatu hujja ka faɗa masa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce. Yanzu yayi inkari me sunansa? Kafiri. To kaga ashe wajen Ibn Taymiyyah idan qamat alayhi hujja yukaffar. Idan hujja ta tsayi masa za a me? Kafirta shi. Sai duk wanda yake uzur bil jahl a matsayin demokradiya kawai tattauna da ku da shi guda ɗaya ne. A wani babi za mu sa demokradiya? Kun fahimta? A kowanne babi ka sa ta annabi sai ya zama kafiri. Ba zai fita ba. In muka sa shi a matsayin khafiya, zaka ce a ko ta kauye da kaza kaza sun ce to mun je. Ka sa ina khafiya. Da ka musu bayani suka doge fa sai sun kafirta. In a cikin gari suke birni suke sun san kafirci ne, kaga wannan baka da matsala. Ba fa inda zaka sha ne, dole sai an takfir din. Ku sani ita takfir ita ce addinin annabawa gabaki ɗaya. Yanzu Ibn Taymiyyah ya faɗa fa. Wa kaffara man khalafa haku. Ita ce addinin annabawa gabaki ɗaya, kafarna bikum. Ita ce addinin annabawa, ita ce addinin sahabbai. Ita ce addinin tabi'ai ba, ita ce addinin Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad. Duk fa ita ce addinin su. Kuma shine addinin musulunci. Shine a kafirta wanda ya mai ya kafirci. Shi za duk wanda ya ce wai kafirta wanda ya kafirci wai khawarij ne wannan arni ne mushriki ne ya ridda. Duk wanda ya zo ce wai kafirta wai wanda ya kafirci shine khawarijanci, wannan ya ridda. Saboda ya siffanta annabawa da me?
Khawarijanci. Kun fahimta? Mun gane matsalan. Ko da ma a ina kasa da idza qamat alayhi hujja yakfur. Na'am. Sai ƙara cewa.
وقال أيضا رحمه الله تعالى في بغية المرتاد على أهل الحلول والاتحاد، صفحة 353، جزء 354: ولو فرض أن شخصا مؤمنا باطنا وظاهرا، لكنه جهل وعطل صفة القدر أو القدرة أو العلم حتى ظن أن القدرة تقوم بغيره. وكثير من أهل المقالات قد أخرج بعض الموجودات عن قدرته ومنع قدرته على أشياء كمن
Ka halin ladhi
كحال الذي قال لولده ما قال. فهذه المقالات هي كفر، لكن ثبوت التكفير في حق الشخص المعين موقوف على قيامة الحجة التي يكفر تاركها.
A kun ji, sai ya ƙara kawo mata bayani. In ka ɗauka littafin Bughyatul Murtad ala ahli al-hulul wal ittihad, shafi na 353 zuwa shafi na 354, sai Ibn Taymiyyah ke cewa walau furida anna shakhsan mu'ayyinan mu'minan, sai ce me? Batinan wa man. Kun ga duk wanda muke sha mafa wannan banza ke sha. Wai wayannan da suke cewa a musu uzur bijadin, mu'mine ne ma tukun? Musulunci ya tabbata? Ku baji ma rikicin da ake. Wa ma ake magana za a masa iqamatu? Wa ma ake magana za a masa uzur bijad? Wai wanda ya zama me? Mu'minan batinan wa zahiran. Wayannan da muke rikici da ku akan su, mu'mine ne batinan da zahira? Tun ma wannan banza ke tafiya. Ka fara zuwa ka tabbatar ma da musuluncin Tinubu har zuwa chairman ɗin garin ku. Zo ka tabbatar da musuluncin su. In ka tabbatar da musuluncin su, yanzu zai mu duba yanzu suna shirka sai da me? Jahilci ko? To a zo magana uzur bai ja. Amma mutanen da baka isa ka tabbatar da musuluncin su ba, na rantsa da Allah ba wanda ya sa a Najeriya ya ce wallahi tallahi Tinubu da jagoransa wallahi musulmi ne, babu shi. In akwai malamin da ya isa ya fito ya ce ya rantsa da Allah wallahi Tinubu musulmi ne. Ba fa jahili ba, malami. In akwai malamin da ya isa ya zo ya ɗauko kuɗa ne ce ya rantsa da Allah Tinubu da sauran 'yan demokradiyya wallahi musulmai ne batinan wa zahira. Mun yi tahaddi, duk wanda ya isa ya fito wannan rantsuwa. Malami fa mai ilimi, ba fa jahili ba. Ba dan comment section ba fa. Yawa.
Ta'aliki wai.
Malami. To kun ga ma muna ta wasan wahala. Su mutane da musulunci su ma bai ma inganta ba tukun. Musuluncin bai ma inganta ba tukun a wajensu, amma kuma kuna maganar wai uzur bijal. Wa ake magana uzur bijal? Shine mu'minan zahiran wa batina, summa waqa bi madha? Fil kufr. Wa huwa jahilun. Sai a duba wace ce, sai a masa uzuri in za masa uzuri, babu uzuri ba, babu uzuri. Amma kuma kuna ta ba mutane wahala. Sannan waye musulmi a musulunci? Mun sha magana ko? Man qala la ilaha illallah wa kafara bima, wanda ya fito yana tallan demokradiya cewa zai ba da jinin sa ya kare ta, kaifa kafara bil tagut? Jahilan banza ne mutanen nan. To kun ga dole sai wa ake mu uzur bijal? Kuma inda mumini cikakke wanda a wajen ka tabbata mumini ne, to sai wani abu na kafirci, to shine fa ake buɗe masa wannan karatu. Amma mutum jahili ba ruwansa da addini tun da ya taso, amma duk kasuwan ƙauyuka ya sani. To wannan na musulunci kuma a jikin shi da aka kana mace magana ba za mu ci uzur bijal. Sai ce lakinnahu jahila wa aqala sifatan qudra. Wannan sai ya jahilta, sai tawil me sifa ta qudra. Allah ya ce yadullahi fauqa, sai ce qudratullahi. Kaga wannan me ya yi ta'tili kenan. To za a duba aw ilm aw ilm, ko kuma yana ganin science ita take komai kaza kaza, nature da sauransu. Hatta zanna haina tunanin cewa Allah kudrar ta qumu bi ghairiha, cewa akwai wani abu da yake yiwuwa da kansa, nature ne, ba Allah yake sufara shi yake jujjuya shi ba. Wa kathiru min ahli maqalati qad akhraja ba'd al-mawjudati an qudrati. Da yawa daga cikin wayannan yan boko, yan science, sun cire me? Sun cire wasu halittu daga waye? Daga halittan Allah. Yanzu sama suna cewa ba Allah ya halitta ba.
Ƙasa suna cewa ba Allah ya halitta ba, kaza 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 kaza. To da su irin wayannan, wa mana qudratuhu ala ashiya, kuma sai ga wani abu kankani sai ce kai, wannan abin yayi ƙarami, ba Allah ba ne yayi, ai kaza ne yayi, nature ne ya juya rana ti kaza ti kaza ti kaza. Yace ka halin da zai qala li waladihi ma qala, kaman wannan mutumin da ya faɗa mai ƴaƴansa, ba shi ba ne shugaban abokin ka can muka samu wannan dutsen tanshi ya dage akan wannan. Me yake san wannan mutumi? Wannan mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani sabon Allah sai da yi, amma yana da me? Tauhidi, inji manzon Allah. Yana da tauhidi, amma ya ji wani sabon Allah da ka sani. To da ya zo mutuwa sai ya tsorata, sai yake cewa ƴaƴansa idan ya mutu su kona, in sun kona su ibo tokan su bade a ina? A saman teku. Da ya mutu sai suka aikata abin da suka aikata. Yana haka sai Allah ya ce wa teku ta hada shi, sai ta hada shi. Sai Allah ya tashe shi ya ce to kai me yasa kai wannan? Sai ya ce tsoron ka ya Allah. Kaga ashe tauhidi ma akwai ko babu? Akwai. Tsoron ka ya Allah. Kawai sai Allah ya murmushi sai ya ce wuce aljanna. Sai da me? Tsoron Allah da ya ji. Sai suka ce ai ga wani ya ce idan yi haka Allah ba zai iya tada shi ba, sai da haka yayi inkarin kudura, kuma ai ba a kafirta shi ba. Sai mu ce jahili, wallahi matsalatu bai ce safiya ce. Kai ma za ku kuduran Allah da baka sani ba, kuma aka faɗa maka za ka yi inkari. Ko fahimta? Ko manzo Allah ya ce muwahhidi ne, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ya ce me? Muwahhidi ne. Ko fahimta? To wannan shine kisan wannan mutumi. To Ibn Taymiyyah sai ɗauko kisan wannan mutumin sai saka akan maqalatu me? Khafiya. Kuma ka ce Ibn Taymiyyah kake bi. Sai ce fa hadhihi maqalat hiya kufr, lakin thubut al-takfir fi haqqi shakhs muayyan mawqufun ala qiyamati hujja. To irin wannan wanda ya inkarin wata kudura ta Allah subhanahu wataala wa huwa jahilun biha. Jahalan fa, ku kiyaye ba. Jahalan fa, shi wancan mutumin akwai nasin da yana cewa an mun shi magana kan kudurar Allah nan ya kareta? Babu. To dole sai ya zama jahalan biha. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba a mai kafirta shi ala qiyamil hujjati allati yakfuru tariku. Nan me yasa? Tariku. Ko fahimta? To nan ba a kafirta shi sai an mai tsayin masa da nassi. Na ka tsayin masa nassi zai kafirta ko bai kafirta ba? To wannan kafi suke yi. Amma sun ce wai kwata kwata wai Ibn Taymiyyah wai ba takfir, wai takfir wai ba Ahlus sunna ba ne. Amma ba ga sun zauna fa su ce masu suka menene? Amma sun suka bai faɗin la ilaha illallah baya sallah ne. Ƙarshe ma kuma mahaddacin me?
Qur'ani.
Amma ka zauna su kafirta shi. Kuma su ba su ma masa iqamatul hujja ba. Shi zaka samu wani jahili, wani tababbe, shi kuma zai fito sai kowa hauka ba. Sai ce ba za mu kafirta wasu sukan ba kwata kwata. Wannan fa su ne wai ɗaliban ilimin. Shi za na san za mu sha wahala zamani mai zuwa ba. Ba su san tauhidi ba. Kwata kwata ba su ma san tauhidi ba. Ai da zai nuna maka shi san tauhidi sai ya za a mutum ya san tauhidi. Ya kan ta kitabut tauhid, ya yi kaza ya kaza, anjima kuma ya ce ku je ku shirka. Ai wanda zo naka bai san tauhidi ba. Zai ta faɗa akan bid'a. Bid'a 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 bid'a, amma anjima zai ce ku zo ku me shirka. Kuma bai taɓa da fatawa a bid'a bid'a sai da lalura ba. Kuma za ka tambaye malam ya halatta mai bid'a sai da lalura, zai ce maka a'a. Amma za mu yi shirka sai da lalura, zai ce eh an samu maganganun malamai. Kun fahimta? Har a yau ina son nuna ma ɗalibai ne cewa Ibn Taymiyyah ba ya hada tafsir ba ne ba. Yana tafsir idan me an yi iqamatul hujja a matsala me ce khafiya. Za mu zo mu ji matsalar zahira, za mu je Ibn Taymiyyah yana magana ma iqamatul hujja. Mu je na gaba.
وقال أيضا رحمه الله تعالى في المستدرك على مجموع الفتاوى صفحة 5، جزء 129: والمرتد من أشرك بالله تعالى أو كان مبغضا للرسول صلى الله عليه وسلم ولما جاء به اتفاقا، أو ترك إنكار منكر بقلبه، أو توهم أن أحدا من الصحابة أو التابعين أو تابعيهم قاتل مع الكفار أو أجاز ذلك أو أنكر مجمعا عليه إجماعا قطعيا أو جعل بينه وبين الله وسائط يتوكل عليه ويدعوهم ويسألهم. ومن شك في صفة من صفات الله تعالى ومثله لا يجهلها نعم فمرتد، وإن كان مثله يجهلها فليس بمرتد. ولهذا لم يكفر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الشاك في قدرة الله على إعادته لأنه لا يكون إلا بعد الرسالة.
Allahu akbar. Ibn Taymiyyah ya ƙara faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, wani ana kiran shi Ibn Qasim ko Abu Qasim, shi al-Mustadrak ala Majmu'ul Fatawa. Yake cewa a cikin juz'i na 5 shafi na 140 da 29, yake cewa wal murtaddu man maza man ashraka billahi ta'ala. Waye murtaddi? Wanda ya shirka. Ashe a wajen Ibn Taymiyyah duk wanda ya shirka bai sunan shi murtaddi ne. Shi yasa za mu zo cikin tambaye. Ku fahimta? Aw kana mubghidan lirrasul sallallahu alaihi wasallam wa lima jaa bihi ittifaqan, ijma'i Ibn Taymiyyah kawo. Duk wanda ya ki abin da manzon Allah ya zo da shi, da Allah wa'annan suna kin shari'a ko ba sa kin shari'a?
Suna yi mana.
Me suke cewa kan shari'a ma?
Ta'addanci.
Zidda jini, ta'addanci. Ko kuma shi kake cewa wai musulmi ne. Ai wani na taba karatu yake cewa sojojin nan mushrikai ne, arna ne, sai wani ya ce ah akwai ma sallah, sai ce yau a nan masallaci in muka kafa tutar la ilaha illa wa zai sauke?
Ina so.
To ka ce musulmi ne, mun kafa tutar la ilaha illa, me ya kamata yi?
Daga ta.
Amma shi zai sauke. In muka yi yadda ma ya sa me? Ya sa bindiga, kuma ka ce musulmi ne. Duk wani dan boko sai wanda Allah ya masa rahama yana kin shari'a musulunci. In kai magana haddi sai ce kai wannan wahshi ya da jini kaza kaza. Da Allah wannan kafiri ko ba kafiri ba ne? Wannan matsalar tafiya ko zahira? Ijma'an duk wanda ya ji bai san shari'a, yana kyaman shari'a, bai san addinin musulunci, wannan arne ne. Ku ga mana shugaban ku ne demokuraɗiyya suna son addinin musulunci ne? Amma ku zo ku taba mutane wahala. Kuma yadda saka wannan ijma'i ne cewa murtaddi da kuma mubghidan lirrasul wal ma ja'a bihi madha murtaddun ittifaqan, ijma'i ne. Sai ce au taraka inkara munkarin bi qalbi, nan ma duk masaratu me zahira ce. Kaga ana saban Allah, na ta faɗa muku zamanin da muke ciki na bala'i. Ana saban Allah sai ka ji baka jin komai a zuciyarka, arne ne kai ko baka yi saban Allah ba. Yanzu ana demokradiya sai ka ji ba komai, ka gama ita ta dace da zamani ko? Ita ta fi dadewa. An zo ana APC, PDP, ADC, ka ji zuciyanka ba wani zafi ba komai, sunanka me? Arne mushriki ko baka yi ba. Wannan matsalar zahira ne, babu usul bijal ma a wannan. Ka baki ɗaya ka fita musulunci. Yan Najeriya da kuke da nawaƙi guda miliyan akan kuma ana magana, kai ba dai kawai kantar da al'umma ba. Nawaƙi wajen miliyan nawa ne yake kan yan Najeriya? Sau nawa aka je mutum yana abu in kan gasa ce mai ruwanka ko?
Ruwanka.
Mina ruwanka, kabarin kowa da nashi, har ne mushriki kenan. Dole ne idan ka ga an saban Allah sai ka ji zafi a zuciyarka. Duk ran da ga an saban Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in baka ji zafi ba, baka ji komai a zuciyarka ba, ya ce baka da imani ko da kwayan zarra. Kuma shi yake sa a iya gyara. Kaga lokacin da ka saban Allah ka ji zafi a zuciyarka, to lokaci yake tada kai tunaninka ya dawo ka nema ya za a gyara. Amma lokacin da ake saban Allah ka ji normal ma ai ko? Normal, ba wani abu. Ai demokradiya yake yi, nafsi nafsi. Kun ga hatsarin da ake ciki, ana cikin hatsari sosai. Aw tawahhama anna ahadan min as-sahaba aw at-tabi'ina aw tabi'ihim qatala ma'al kuffar aw ajaza zalika. Ko kai ma ganganci ka ce me wai sahabbai sun taba yaki tare da waye da mushrikai, ko sun halatta a yaki tare da mushrikai. Ibn Jami'a ce me sunanka? Kafiri ne, ijma'i. Ittifaqan kafira a musulunci. To nan ma raddi zuwa ga wancan shashashi masu cewa wasu sojin Najeriya wai jihadi suke yi. To dama an taɓa jihadi da musulmi da kafiri a Saudiya? Da Okonkwo da Muhammad duka su tafi jihadi a lokaci ɗaya. Ibn Taymiyyah ce duk wanda ya wannan tunanin ma ya zama kafiri.
Ko ba za ce muku ba sojojin waje haji suke? Allah ya kiyaye ba. Wata an duka mutane sun mutane ba su karatu ba ne. Aw an kada mujma'an alaihi ijma'an qat'iyyan, ko kuma kai inkarin wani abu da aka yi ijma'i, wani ne ijma'i qat'iyyan wanda babu saɓani akan sa. Yanzu akwai saɓani akwai haramcin zina? Don wani ya zo inkari fa yanzu ba kafiri. Ba buƙatan, ba maganin kiyamatul hujja, ba ko iqamatul hujja. Aw ja'ala bainahu wa bainal lahi wasa'id yatawakkal alayhi wa yad'uhu wa yas'aluhu, ko ya tsaya ya sa wasu shegunne tsakaninsa da waye da Allah, cewa wai ba zai iya riskan wajen Allah ba, shi mutum ne mai zunubi, amma Tijjani shi bawa ne, wali ne, bai tambayi Tijjani, Tijjani tambaya masa Allah. Sunansa yanzu mai arni sosai ma. Sai Ibn Taymiyya ce cewa wa man shakka fi sifatin min sifatin Allah ta'ala wa mithluhu la yajhalu. Yace sai wani ya inkarin wata sifa ta Allah, amma kuma ba malami ba ne, malami ne, wa mithluhu la yajhalu, malami ne ya sani sai ya inkari, sai ce me ba murtaddu. Yanzu arne ko ba arne ba ne? Ashe ba kowa yake ma uzur bi jahil din ba. Sai wanda aka tabbatar cewa eh, wannan yana mai ba ahalin abun ba ne, bai sani ba ne. Amma malami ya zauna sai ya inkarin wata siffa ko inkarin wata kudura, yanzu me sunansa? Arne mushriki. Malai ya ce wa in kana mithluhu yajhaluha falaysa bi mubtaddi. Amma idan aka samu irin wannan ya jahilci wannan matsala, malai ya ce nan ba mubtaddi ba ne. ولهذا لم يكفر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الشاك في قدرة الله على إعادته. Ibn Taymiyyah ya kada cewa shi sa manzo Allah bai kafirta wancan mutumin da ya faɗa ma yaransa abin da ya faɗa ma ba. Li'annahu la yakunu illa ba'da risala. Domin ai ba wanda yake sani sai an masa mai bayani. Ni da kuma yadda cewa yanzu za ka fita bakin layi sai ka samu wani, sai ka ce Allah ina tambaya, yanzu idan mutum mota ta yi gutsu-gutsu da shi a titi, ko ba mutuwa irin mutuwan da ya sani ba, mota ta gutsu-gutsu da shi a titi sai ta jefa shi cikin garwashi, sai ya ƙone, sai ya zama toka, sai a ɗauke shi a je a watsa tokan nan a cikin ruwa ko a iska. Shin Allah zai tashe shi? Lala kowa ne san cewa Allah zai tashe wannan? Domin shi abin da ya sani ko sai an saka kabari Allah zai mai tashe ka. Ah, wani aka tambaye shi dala wanda kura ya cinye za a tashe shi a kabari? Ka tambayi wani in ka fita. Ka ce kura ne ya cinye mutum za a tashe shi a kabari? Sai ya yi me? Sai ya yi tunani. To amma wannan wata matsala ce khafiya, amma an ka ce an binne mutum a kabari Allah zai tashe shi, zai maka shakka? To abin da ya faru kenan. Shi wancan mutumin yayi dabara ne sai da ba shi da wata nasi da yana cewa Allah zai tashe shi in yi haka. Inda akwai nasin da ake nuna cewa in yi haka Allah zai tashe shi, zai yi? Ba zai ma fara ba. Kuma wani malami ya burge ne ce to ma mu sake. To wannan abin da mutumin ya yi muƙaddara ba kafirci ba ne. Yanzu hadisin ya ce ka yi ne ko ka yi? Eh? Ku duba. Wannan abin da wannan mutumin ya yi, da Allah hadisin da ya kawo an ce ka ko kaiya da mutumin ne ko kai abin da ya yi. Kakkai abin da ya yi. Kar ka fada irin abin da ya fada, abin fada hadisi yake koya maka kenan. To amma su masu uzuri ya suna nufin wa wai kai ma ka yin abin da wancan mutumin ya yi in kai sai maka uzuri kai ma. Ha? Eh, a wajen su ba, su suna cewa kai ne. Kuma da to da Allah yau mutum ne yana ɗalibin ilimi sai ya ji hadisin wannan mutumi, sai shi ma yayi abin da mutumin yayi, alhali ya san hadisin, da Allah za mu sa uzuri? Ba za mu sa uzuri ba. Da mutane akwai jahilci a kansu. Na'am.
نعم. هذا إذا كان في المسألة الخفية قد يؤذر بجهله كما قدمنا ذلك، أما إذا كان في المسألة الظاهرة أصل الدين فلا يؤذر فيها أحد في الجهل.
Na'am, wannan ya zama idan a masatul khafiya ne za a iya ma mutum mai uzuri kamar yadda muka yi maka bayani a baya.
نعم.
Amma idan ya zama mas'alatu zahira ce ba mai babu uzuri bi jahil. Ko kurma ne kai wuta za ka yi. Kat kenan. Eh.
Eh mana, yanzu kana zaune sai ga kurma ya zo ya ma gunki sujada, me sunan shi? Me mu da wani kurmancin shi? Wannan shi ta shafa. Ko ma menene? Kuna ba ku wala. Yau da jariri zai zo ya ma gunki sujada, me sunansa? Har ne ma. Yanzu yaran da ake zuwa su coci, ƙananan yara, me hukuncin su? Suna da hankali ne ma? Eh? Za ba musu ikamatu hujja ba. Ba su balaga ba, kaga babu alƙalami a kansu. Yaran anna ne, suna hukuncin iyayensu.
Ga mai yanzu wannan hadisin da aka ce kowane yaro na fasa musulunci.
Eh mana, baban shi su juya shi, juya shi, ya juya shi, su kai shi coci. Zai kai shi coci sun juya shi. Za mu zo cikin littafi za mu yi wannan matsalolin. Ka ku damu, za mu zo karatu yanzu ba ta shi muke ba. Na'am. Idan matsala zahira ce, asalin dini ba a ma kowa uzur da me da jahilci, kai ta shafa wannan. Shi ma ai jahilcin menene? Shi ma nawa, shi ma naƙin ne ai. Ka zama jahilin baka san tauhidi ba, sunan ka me? A ina cikin shirin la ilaha illa akwai ilmi ko babu? To me namu na wani magana uzur ya? Mu je.
نعم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى صفحة نعم 18 جزء 52، وإذا كان في المقالات
جزء 18.
نعم، 18. وإذا كان في المقالات الخفية فقد يقال إنه فيها مخطئ ضال لم تقم عليه الحجة التي يكفر صاحبها، لكن ذلك يقع في طوائف منهم في الأمور الظاهرة التي يعلم الخاصة والعامة من المسلمين أنها من دين المسلمين، بل اليهود. هذا أظهر. نعم.
Na'am, wannan karashin maganar na farko din can ne, wanda Ibn Taymiyyah ya babbata tsakanin masalatul khafiya da masalatul zahira. A can ya ga wa maisar wa nahu zalika. Sai ce thumma tajidu kathiran min ru'asaihim. Yace zaka samu daga cikin manyan-manyan waɗannan mutane waqa'u fi hadhihi al-anwa. Sun fara a wani nau'i? Az-zahira. Mala ya ce fa kanu murtaddina. Sai su zo me? Dala Ibn Taymiyyah ya ce za mu uzuri. Ya ce inna fiha muqtadun dal. Me yasa? Sai da zahira ce. Sai ce wa in kanu qad yatubuna min zalika wa yauduna. Ko da an samu labarin cewa sun tuba sun me sun da kan Fakhruddin Razi ba su zamani da Ibn Taymiyyah ba. Kuma Ibn Taymiyyah ya kafirta shi. Ka ba magana ka mata hujja. Ya me? Ya kafirta shi. Daga baya sai ji labarin cewa ai ya tuba. Sai Ibn Taymiyyah me ya janye wannan takfirin a kansa. Ko fahimta? Kuma ba su me ba su zamani ma ɗaya ba fa. Na'am, sai na gaba.
نعم. قال الشيخ عبد الله أبا بطين رحمه الله في الدرر السنية معلقا على كلام شيخ الإسلام السابق: فانظر إلى تعريف نعم تفريقه بين المقالات الخفية والأمور الظاهرة. فقال في المقالات الخفية التي هي كفر قد يقال إنه فيها مخطئ وضال لم تقم عليه الحجة التي يكفر صاحبها، ولم يقل ذلك في الأمور الظاهرة، بل قال ثم تجد كثيرا من رؤوسهم وقعوا في هذه الأمور فكانوا مرتدين، فحكم بردتهم مطلقا ولم يتوقف في الجهل.
Na'am. Sai babban malami yana cikin ɗaliban Muhammad bin Abdul Wahhab, shine Sheikh Abdullahi Ababutin ko Batin rahimahullahu ta'ala fi Durar Saniya mu'alliqan ala kalam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah as-sabiq. Da yazo ta'aliki sharhin magana Ibn Taymiyyah can da ya wuce, sai ce fanzur, ka duba ila tafriqihi bainal maqalat al-khafiyya wal umur zahira. Ka duba da Ibn Taymiyyah bambance tsakanin mas'alatul khafiyya da mas'alatul zahira. Fa qala fi maqalat al-khafiyya, yake cewa maqalat al-khafiyya allati hiya kufrun qad yuqalu innahu fiha mukhti'un wa dallun lam taqum alayhi hujjatu allati yakfuru sahibuha. Yake cewa ka duba a maqalatul khafiyya, sai ya ce za a iya samun wanda me ya bata, wanda hujja bata zama masa ba. Walam yaqul zalika fil umuri zahira. Amma Ibn Taymiyyah bai faɗa wannan a me a umuru zahira ba. A ina ake uzuri? Masalatul khafiya. Masalatul zahira ba babu uzuri kwata kwata. Juwai Sheikh Abdullahi.
Sai ga cewa wala yaqul zalika fil umur zahira, bal qala thumma tajidu kathiran min ru'asaihim waqa'u fi hadhihi al umur fa kanu Ibn Taymiyyah kafirta su ko kafirta su ba?
Taddi. Kafirta su.
Amma ga wani ɗalibi ya dage Ibn Taymiyyah bai tafsir. Wai tafsir ba aqidan Ahlus sunna ba ne, ya zo da wata ƴar iskar risalarsa wai mawani tafsir ko khuturatu tafsir. Ka wannan jahilci na sai yawa. Yace fa kanu murtaddina, sai ya ce fa haka man bi riddatihim mutlaqan. Kai tsaye Ibn Taymiyyah me ya kafirta su, wala yatawaqqaf fil jahil. Ibn Taymiyyah bai cire me jahili a ciki ba. To wannan ita ce me al-asl al-awwal. Ita ce me at-tafriq baina mas'alati al-khafiyya wa mas'alati zahira. To duk wanda yake so ya magana akan uzul bil jahal ko kake so ka tattauna da shi, ku fara wannan tasir din.
Zahira.
Ku fara tasir din. Idan kuka yi tasir, kuka ginu a tasir, to za ku yi tattaunawa. Amma idan ba ku shirya a tasir tun a farko, me zai faru? Tattaunawan ku ba zai yi ba. Za ka ɗalibai ne ku kiyaye. Ba kowane habba wa dabba ba ne zai zo ya ce ku tattauna akan mas'alatul uzul bil jahal ka bi shi. Za ku taba kanku wahala ne. Kuma yadda za ku taba kanku wahala ne. Amma kuka fara dacewa a nan fa, kuka mai tafriq baina maza mas'alatul kafiya mas'alatul zahira, sai matsalar kuke ku tattauna sai ku sa ta a wani babi take. Kuma yadda matsala a ina a wani babi take. Idan tana matsalatul khafiyya ce, to sai ku ce sai ya masa iqamatul hujja. Kuma za mu zo ka jima mai shi da iqamatul hujja. Sannan idan matsalatul zahira ne, da mun tun farko kun yi ittifaki cewa ba a uzuri a me a wannan.
Haka ya gaji shi sa. Haka ya gaji shi sa kawai na ƙyale shi hasko shi.
To shi sa da aka zo demokradiya, akwai ba Allah da muka je mu tattauna shi da yake yana son gaskiya. Shi yana ganin cewa waɗannan masu demokradiya menene za a musu uzuri bijai, ba za a kafirta su ba sai an musu da'awa. To muka je muna tattauna a cikin abin da aka kawo masa, sai aka ce musu to shikenan mu raba matsalan gida biyu. Ita demokradiya wata matsala take? Yana zuwa sai aka sai ce zahira, a take sallama ya ce ya fahimta. Shikenan kawai. Tun ga matsala zahira ce, ita kuma da ba uzuri, shikenan magana ya kare. To amma mai son zuciya ba zai ta tawili ya ta ɓata maka lokaci. Sai al'asulul Thani wanda ya zama wajibi ne akan duk wani mai son magana a wannan babi ta tafsir ya santa. Shine mas'alatul thaniya. Al'asulul Thani ita ce me?
Na'am. Mas'alar shara'i Islam.
Mas'alatul
Shara'i
shara'i al-islam. Na'am, ikra.
نعم. الأصل الثاني مسألة شرائع الإسلام. فاعلم رحمك الله أن المحققين من أهل العلم قد قرروا على أن الشرائع لا تلزم المكلف إلا ببلوغها، ومنها الأحكام الظاهرة التي تعلم من طريق السمع والخبر، كوجوب الصلاة الخمس والزكاة والصيام والحج ونحو ذلك مما يعلم من الدين بالضرورة. أستمر؟
La. Ku duba, mas'alatul shara'i islam ita ce matsala da ya sami rukunan musulunci. Kuma da to yaushe ake kafirta mutum idan yayi inkarin wajibcin sallah ko haramcin zina ko haramcin sata ko haramcin riba? Yaushe ake kafirta mutum? Sai ya ce ka sani cewa lalle mu haƙiƙai malamai masu tahqiqi sun kafa wani mai usul guda ɗaya, shine mai ash-shara'i'u la talzamu mukallafa illa Bi bulughiha.
ببلوغها.
Ita shari'ar Islam baya zama mai hujja akan mutum balagagge sai yaushe? Sai ta riske shi. Ku fahimta, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, a lokacin aka haramta giya kai tsaye, a lokacin aka haramta zina kai tsaye, a lokacin aka haramta, aka wajabta sallah, a lokacin aka wajabta azumi? Ba a lokacin ba ne. Dan akwai sahabban da suka mutu duk ba su sallah ba su azumi ba su zakka ba, kuma suna ina? Suna aljanna.
To amma kai sai ka ce za ka yi musulunci amma ba ka sallah ba ka yi zakka ba ka ba, sai mu ce sunanka me? Arne. Me yasa? Saboda ta riske ka yanzu, su ba ta riske su ba. Da za a samu wani a ƙauye yanzu yana can daji yana bautan Allah shi kaɗai, yana kan fitra, fitra bai canja ba. Amma sai zama bai sallah, bai azumi, bai kaza, yana cin mushe, yana komai da komai. Yanzu mai sunansa? Musulmi. Me yasa? Saboda bata riske shi ba. Ita wannan matsalar ta shari'ar Islam ba a sanin ta sai min tariqil maza al-khabar, as-sam wal khabar, sai min hadith, min tariqi haddathana haddathana ake sanin ta. Amma ita matsalar zahira ba, asalin dini ba, ana sanin ta me? Ta fitra. Ko annabi ya zo ko annabi bai zo ba, wajibi ne ka bauta Allah shi kadai. Ku fahimta? Ba cewa dole sai annabi ya zo. Za mu zo mu tattauna akan wannan matsala ta fitra, dan da yawa daga cikin hata ɗaliban ilimi sun rikice. Ku sani, ko da annabi ya zo ko annabi bai zo ba, idan kai wa Allah shirka, sunan ka me? Arne, mushrik, ma ka shiga wutan jahannama.
Subhanallah.
Ba ruwanta da maganin zuwan annabi ko ba zuwan annabi. Za ka ji ayoyi da hadisai da yawa wanda fitra yana zuwa mai hujja. To ita wannan ba a sani ta hanyar fitra, ana son ta me? Ta hanyar albulu, ta hanyar sam'u wal khabar. To kaga wannan masalatin asul sai masalatin shari'a Islam zai shiga ƙarƙashin me? Ina zai shiga, zahira ko khafiya?
Khafiya.
Eh?
Khafiya.
Zai shiga ina?
Khafiya.
Ko ga za mu kai shi na khafiya. Idan mutum ya yi inkarin sa, ba a kafirta sai an tsaye masa da me?
Hujja.
Hujja. Mutum ya zo ya ce ka ai zina halal ce, sai a ce masa Allah ya haramta, sai ka masa me? Aya. Ita ce maganar ka mata hujja. Kana ka aya sai ce bai yadda ba, sunan shi me? Arne, ya fita a musulunci. Kun fahimta? To duk magana da ya fita yake magana kai mata hujja, yana magana akan irin wa'annan matsalolin ne. To su kuma makiya Allah sai su ɗauko su same matsalatul asl ad-din, sai a tarkice da su. Na'am.
نعم. وكذلك تحريم المحرمات كتحريم الربا والزنا وشرب الخمر، فمن أنكر أو جحد شيئا منها وهو حديث عهد بالإسلام أو يعيش ببادية بعيدة لا يكفر حتى يعرف، كما نص على ذلك أهل العلم. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى.
نعم، يكفي هذا.
نعم.
وكذلك تحريم المحرمات، كما حرمت abin da Allah ya haramta, ka tahrimin riba wa zina wa shurbil khamr, zina da shan giya da riba. Fama ankara aw jahada shay'an minha wa huwa hadithu ahad bil islam aw ya'ish bi badiyati ba'idati la yukaffar hatta yu'arraf, kama nassa ala dhalika ahlul ilmi. A wajen malaman sunna, wanda ya inkarin wannan sha'ir islam, ana mutane biyu uzuri. Na farko waye? Hadith al-ahad bil islam. Na biyu fa? Nashi'un fi maza? Nashin bi badiyatil ba'ida. Ku duba. To a nan wannan matsala ana mutane biyu mai uzuri. Su ne waye? Mutum ne zan farkon musulunta. Mutum ne ya daɗe a cikin mai kafirci sosai, sai ya shiga musulunci, ba fa izala ba, musulunci na gaskiya. Ya shiga musulunci. Da abin da ke bata mai wayan izala suna zuwa ƙauye suna musuluntar da waye? Ba sau na addini suke ba su ba. Eh? Suna ba mutane wahala ne. In ga sai ka musu bayani ka ce wayancin mushrikai ne, kaga sai su rikitar da abin. To irin wannan wanda ake zuwa ake kiran su musulunci, ya tashi a cikin shan burkutu da giyansa. Kuma yadda? To sai zama ya san musulunci, sai ka zo kana zuwa sai gashi na san giya. Kace kai wannan giyan fa da kake sha haram ne, sai ce kai ba haram ba ne, halal ne, ai Allah ne ya halicce shi. Yanzu wannan ya kare ta me abin da Allah ya sauka, yanzu aka fita shi ba za ka fita sai ka masa me? Me ka masa hujja?
Karanto masa aya da hadisi, ita ce ka masa hujja fa. Ba baka sai masa awar da faltina sai ya fahimta ba. Kawai zaka nuna masa ne ga ta ga abin da Allah ya ce. Ko kuma ya zama me wanda yake rayuwa a cikin me cikin daji, babu ilimi a wajen. To wayannan mutane biyu a wajen malaman Ahlus sunna, a usul aqida na Ahlus sunna, ana musu me uzuri. Amma wanda yake rayuwa a cikin gari ba da Allah inda demokradiyya suke rayuwa.
Mudun.
Cikin garin ma ina?
Mudun.
A ina ma cikin garin?
Mudun.
Can fa Abuja fa. Kuma duk shekara ana musu wa'azi, suna tafsiri ko? Amma ga suke zama majalisa su ce zina fa halal ce. To amma kuma wai har yanzu bai sunan su. Kuma wai su wani masu zubi jari ba babu ran da za a ji zubi jari. Wani ya ce sai sun mutu.
Amma masu ƴan ƙauye da suke shan giya su yanzu da za a ɗaga musu kafa sai an kawo musu hujja.
To.
So idan aka tashi kawo musu aya da hadisi, za a kawo musu kai tsaye ne ko za a bi su a hankali?
A yanzu da ga yana shan giya, kai tsaye za ka masa ka ce Allah ya haramta giya. Shi ma yana da hikima, zai tambaye ka a ina, sai ka masa bayani shikenan. Ba za ka ce masa a yana shan giya bari sai ya iya tsarki da alwala.
Tun da ka gaya maka haka nan gaba ya sha ya yi.
A wajen ma in bai dan haramun bace ya zama arni.
A misali ya yi kamar ya kama shafi na so ya
Yanzu ai a matsala biyu muke magana. Shi yanzu ya ga cewa giyan haramun ne. Idan ya ga giya haramun ne ya ci da sha, me sunan shi? Mai zunubi. Ka fahimta? Amma sai ce ya doge ce a giyan nan fa ba haram bace, halal ce. Yanzu me sunan shi? Arni. Bambanci biyu ne. Ka fahimta? Na'am, muje. Don wannan ba a kafirta shi idan yana da wannan hali guda biyu, sai an masa bayani kamar da malamai suka tabbatar da haka. Na'am.
وقال ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع فتاوى صفحة العاشرة، الجزء 210: وأما الفرائض الأربع فإذا جحد وجوب شيء منها بعد بلوغ الحجة فهو كافر. وكذلك من جحد تحريم شيء من المحرمات، نعم، الظاهرة المتواترة تحريمها كالفواحش والظلم والكذب والخمر ونحو ذلك. وأما من لم تقم عليه الحجة مثل أن يكون حديث أحد بالإسلام أو نشأ ببادية بعيدة لم تبلغه فيها شرائع الإسلام ونحو ذلك.
Na'am. Ibn Taymiyyah yake faɗa Majmu'ul Fatawa juz'i na 10 shafi 610. Yake cewa ammal fara'idu arba, amma wa'annan rukunai guda huɗu su ne me? Sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Fa iza jahada wujuba shay'in minha ba'da bulughil hujjati fa huwa kafirun. Sai ya inkarin wajibcin ɗaya daga cikinsu bayan an tabbatar masa da me? Da hujja. An karanta masa hadisi, an karanta masa me? Qur'anin manzo Allah, Qur'anin Allah, sai ya ki. Yanzu me sunansa? A shi Ibn Taymiyyah tafi ko bai? Gashi yayi tafi. Sai ce fa huwa kafirun. Kuma ga wakadhalika ya ce ka cewa man jahada tahrima shay'in min al-muharramat az-zahira al-mutawatir tahrimuha kal fawahish wal zulm wal kadhib wal khamr wa nahwu dhalika. A kuma wanda ya karyata wani abu wanda Allah ya haramta, wanda ya zama mai haramcin qat'iyyan ne, kamar zina da zalunci da ƙarya da giya da makamancin su. To shi ma ne ya ƙaryata bayan an masa iqamatul hujja, bayan sun hujja ya kai. An yakuna hadis ahad bil islam. Ibn Taymiyyah ya ce misali ya zame sabon musulunta, kamar yadda muka faɗa. Idan ya zama sabon musulunta ne, Ibn Taymiyyah ya ce ba za a kafirta shi ba. Auna sha ibadiyatul ba'ida, ko kuma ya rayu a wata ƙauye can cikin daji, lam tablughu fiha shara'i'ul islam, wanda wa'annan rukunan musulunci bai riske shi ba, wa nahu zalika, da makamancin haka. Kun ga wanda ba a kafirta a wannan matsala kenan. Na'am, sai na gaba.
Aha.
نعم. وقال أيضا رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى صفحة 28، نعم، و501: ولهذا لا يكفر العلماء من استحل شيئا من المحرمات لقرب أحده بالإسلام أو لنشأته ببادية بعيدة، فإن حكم الكفر نعم، فإن حكم الكفر لا يكون إلا بعد بلوغ الرسالة.
Fa inna hukm al-kufr. Ibn Taymiyyah har yanzu yake cewa cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 28 shafi na 501 ya ce wa lihada, saboda haka ne ma, la yukaffiru al-ulama man istahalla shay'an min al-muharramat liqurbi ahdihi bil islam. Malamai ba sa kafirta wanda ya halatta wani abu da Allah ya haramta saboda me sabuntakan shi na musulunta, aw li nasha'ati bi badiyatil ba'ida, ko kuma ya rayu a ina, a wata ƙauye ko can cikin daji. Malai ya ce fa innal hukmal kufri la yakunu illa ba'da bulughi risala. Yace sai da hukuncin kafirci bai tabbata akan wannan irin wannan mutane, dole sai idan nasi ta me ta riske shi. Na'am.
نعم. وقال الشيخ أيضا رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى صفحة الثالثة جزء 354: الأصل الثاني أن المقالة تكون كفرا، نعم، كجهد وجوب الصلاة والزكاة والصيام والحج وتحليل الزنا والخمر والميسر ونكاح ذوات محارم، ثم القائل بها قد يكون بحيث لم يبلغ الخطاب، أليس ذلك؟
Khitab.
خطاب. وكذا لا يكفر جاهده كمن هو حديث أهل بالإسلام أو نشأ ببادية بعيدة لم تبلغ شرائع الإسلام، فهذا لا يحكم بكفره بجهد شيء مما أنزل على الرسول صلى الله عليه وسلم إذا لم يعلم أنه أنزل على الرسول صلى الله عليه وسلم. ومقالات الجهمية هي من هذا النوع، فإنها نعم جهد لما هو الرب عليه ولما أنزل الله على رسوله.
Na'am, Ibn Taymiyyah ya cewa cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 3 shafin 354 yake cewa al-asl ath-thani anna al-maqalat takunu kufran, zai zo mutum magana ta kafirci, ka jahadi wujubi salati, kamar inkarin wajibcin sallah, wa zakati wa siyami wal hajji da hajji, wa tahlilu zina wal khamr wal maisar, ko mutum ya halatta zina ko caca ko riba, wa nikahi zawatil maharim, ko kuma mutum ya halatta auren wanda Allah ya haramta, mamansa ko kannuwansa ko kaza ko kaza. Wa kaza haka mala ya ce la yakfuru jahiduhu kaman huwa hadithu ahdi bil islam. To idan aka ga mutumin da ya wannan danyen aiki sai ya zama sabon musulunta ne, wannan ba a kafirta shi, auna sha bi badiyatul ba'ida, ko kuma ya rayu a wata can cikin daji, lam tablughu shara'i'ul islam, sai ya zama wa'annan rukunin musulunci ba ta riske shi ba, fa hadha la yuhkam bi kufrihi bi jahdi shay'in mimma unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya kafirta saboda ya inkarin wani abu da aka kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza lam ya'lam annahu unzila ala rasul, idan bai san cewa lalle an sauko kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu ba. Saboda haka in mutum bai sani ba, kamar sahabbai a lokacin, wasu sai sun daɗe suna sallah ko wani abu doka ya sauka, shi bai sani ba, yayi nisa bata kai masa ba. To zo da za a kafirta shi dan ya bari? Ba za a kafirta shi ba. To mu duk wannan fa abin suke ɗaukowa sai sun ga watsawa a ina, a cikin zahira, su ce ga shi Ibn Taymiyyah yana me, yana uzuri bil jahl, ashirkul akbar. Ko kuma su ce maka Ibn Taymiyyah ba tafsir. Kaga zo ne ce maka Ibn Taymiyyah ba tafsir, zaka yi kwada masa mari. Sai ka ce eh, ana tafsir kala biyu ma Ibn Taymiyyah yake. Tafsir na guda ɗaya kafin me? Kafin iqamatul hujja. Tafsir na biyu fa ba ma magana iqamatul hujja. Kuma za ka ji sun ja larabcin fa hatta tuqamu alaihi hujja. Ni da wani sai dore mun kai. Sai duba ashe jahili ba san ma'anar iqamatul hujja ba. Shi iqamatul hujja wajen shi a ganin sai sabon annabi ya zo. Sai ka ji ya jawo aya wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa. Eh. Kuma inda za mu zo kan wannan aya dan da har wasu masu Mu'minan ma sun rikice a wannan aya. Wai wa ma kunna mu'azzibina hatta, wai Allah ba zai azaba ba. To ayyuhal jahil, mun ce maka azaba muke magana, mu muke magana.
Tasmiya.
Tasmiya, takfir muka ce. Allah bai ce ma kunna nukaffiru ba ta ba asar rasula. Ta'zib Allah ke nan, kuma magana ta'zib muke da kai ba. Muna magana me? Takfir. Shi yasa kansu malamai idan bayan maka takfir kai ɗaya suke kashe ka, sai maka mai istitabatu. Istitabatu ne dake yawancin ayo ma kunna mu'azzibina ta na basa rasula, za a je kwana uku sai a ta maka rasul din, a ta buga maka rasul din, a ta buga maka rasul din. Saka tana ɗauka ta larabcin Qur'ani ba su fahimta ba. Kai kayi nan sosai nan, mun zo mu ce me takfir muke magana, shin za a kira shi kafir ko za a kira shi kafir ba? Kai kuma kana magana me ta'zib. To ina ya zama ɗaya? Shi za ku kiyaye ɗaliban ilimi, in wani ya zo magana ka ce wa ina ƴan wuta ne, wannan kafirai ne, sai ce a Allah ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa. Kuma za ga har da malamai fa suke ɗauko wannan. Har na ga wancan jahilin masu sukan shi ma har da shi a ɗauko aya. Kuma inda to raddi biyu ban ba ku raddi biyu da za ku ma masu wannan matsala. Duk wanda ya zo ce maka Allah ce ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, tambaya ne farko da aka yi masa, me Allah yake nufi da na ba'asa rasula? Me ake nufi? Ana nufin Allah zai aiko wani manzo, kowane mutum sai manzo ya zo masa, ko kuma ana nufin saƙon manzon ya zo masa? Wani yake nufi? Saƙon manzo ko? To da Allah Qur'ani da ya zo maka saƙon wane ne? Kamar ka zo kana jama'a. Mu je kuma mutanen Makka, mutanen Makka hajji da umma da suke wa koya musu? Annabi wai Ibrahim.
Ibrahim.
Saƙon manzo ko ba saƙon manzo ba? To na kake zamanin ayo ma kuna mu'azzibina ta wasu. Kun muka ce a dole sai annabin ya zo ne. Sai mu ce to a ka samu matsala. Yanzu akwai annabi a cikin ma sai mu ce ba mu da manzo kenan. Kaga ayin kai gefe kai gefe. Sannan sai ya zo ce maka ka ce wannan kafin sai Allah ce ma kuma mu'azzibina ta na ba su rasula, suka ce masa to tsaya. Fassara mana aya. Wa ma kunna mu'azzibina. Allah ya ce ba za mu azaba ba hatta na ba sa rasula, sai mu aiko dan sako. Sai mu ce ni maganar azaba muke da kai? Maganar me muke da kai? Takfir. Saboda ayan ba hujja ne akan ka ba ma akan ba ni ba ta ma shafa abin da nake faɗa ba. Mu muna ganin takfir ba muna magana me ta'zib ba. Sai aka wannan shi. To kaga Ibn Taymiyya yake magana yake cewa wannan ba a kafirta shi saboda wata da bai san ma an sako ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce wa maqalatul jahmiyya hiya min hadha an-naw. Yace kaga maganganun jahmiyya ta kafirci yana cikin me irin wannan nau'i, fa innaha jahadun lima huwa rabbu alaihi, saboda inkari ne akan me sifan Allah subhanahu wataala. Allah yana magana su ce ba magana, za ga Allah su ce ba za ga Allah, wannan me inkari ce. Walima anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma inkarin abin da Allah ya saukan ma da waye da manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Saka a nan za mu dakata an Allah ya. Gobe muka zo za mu tashi akan al-asl thalis, sai mu bayani akan sa. Akwai mai tambaya? Na'am.
هذا شيء.
Eh, iqamatul hujja a lokacin take ne ma. Me ma'ana iqamatul hujja? Mutum ne sai ga yana kafirci, kiyayi fa. Ba fa matsalar fiqh muke magana ba. Matsala ta me? Ta kafirci ce. Ka yadda abin da yake kafirci ne. Amma sai faɗo a ina? Matsalatul khafiya. Kai yanzu me yasa aka masa iqamatul hujja? Kana so kafirta shi ne muayyan, ka zo ka ce kai wani mai wannan ka aiki kai kafiri ne. Amma kuma sai ka duba abin da yake magana ta faɗo a me? Matsalatul khafiya. To kai yanzu ba za ka kafirta shi sai ka masa me? Bayani. Me bayani? Ka kawo mishi aya, ka mishi me? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ka ga masa bayani. Kuma inda sai ce a shi bai yadda ba kaza kaza, sai ka maka masa me? Sai ka maka masa kafirci.
In kana jin tausayinsa, sai ka ƙara buɗe dama mai tattaunawa da shi, ka dinga bin shi kana ƙara mai masa tambihi. Amma masa tambihin da kake ba fa yanzu a matsayin musulmi ba ne. Kana masa tambihi a matsayin mai arni fa. Ka fahimta matsalar? Sai aka atake ake. Ai duk wani abu da ya shafi kafirci da tauhidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani sa. Allah subhanahu wataala ya bayani a Qur'ani. Sai da aka baka buƙatar me ka ce sai ka ɗau lokaci. Na'am, sai waye? Akwai tambaya? To subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.